Yau insha Allah rabbi, yau Alhamis 9 ga watan Zulkida, hijira 1443, wanda ya daidai da 9 ga watan 6, meladiya 2022. Insha Allah rabbi, yau ma maulanmu a Sheikh Malam Muhammad Nur, shugaban ƙungiyar masu wa'azin na Fitiyanatul Islam reshen jihar Yobe, a wannan zawiya a wannan gari namu mai albarka, zai ci gaba da karanta mana wannan littafi mai albarka na Muwaɗɗa Malik. Akramakum Allahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da farko, muna ƙarin tajadidin sallama kamar yadda ya gabatar, masu jin mu da kuma wayanda muke musharaka da ku, kamar yadda ya faɗa, muna ƙarin tajadidin sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Kamar yadda ya faɗa a cikin wannan littafi namu mai albarka, littafin da shugaban mazhaba ya wallafa mana saboda gyaran ibada, wanda aka ruwaito daga shugaban halitta, annabin mu, annabin rahama, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, littafin da ake masa laƙabi Muwaɗɗa Malik. Karatunmu na makon da ya gabata, mun kwana a hadisi ne na 174 ko? Hadisi na 174 nan shine wanda ya mana bayani wa haddasani an Malik. Zance ya zo mana daga shehin malami Imamu Malik, an Yahaya bin Sa'id, daga Yahaya dan Sa'id, an Adi bin Sabit al-Ansari. Duk wannan danganan da hadisin ya samo ne. An al-Bara'i bin Azifin annahu qala, abinda yake cewa: salaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-isha'a. Mun yi sallah tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sallar isha'i. Fa qara fihi ma bitin wa zaitun. Sai muka ji ya karanta a cikin wattin wa zaitun, a cikin wannan karatun wannan surori guda biyu nan, sai aka ji ya karanta wattini. To wannan shine ƙarshen karatunmu na makon da ya gabata, kuma shine ƙarshen babin da ya gabata wanda muka yi karatunsa. Babin da za mu shiga shine babi na shida a cikin wannan littafi namu wanda yake muke duddubawa saboda ibada. Shine yake cewa babul amali fil qira'ati. Babi ne wanda ya ba da rangwamen yin wasu ayyuka wanda ba za su bata sallah ba a cikin sallah din. Akwai damar mutum da zai iya yin wani aiki na gyaran ibada a cikin sallah, in ya aikata sallarsa bai zama ta ɓaci ba kenan. Hadisi na farko shine hadisi na 175. Haddasani Yahaya an Malik, shehin malami ya yi mana zance daga Imamu Malik, an Nafi, daga Nafi, an Ibrahim bin Abdullah, daga Ibrahim dan Abdullah bin Hunayn, an abihi, an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhuma, ko karramallahu wajahahu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abinda Sayyidina Ali ya faɗa, lalle annabi mai tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, naha an lubsil qasi, ma'ana ya hana a sanya sutura ta alhariri lokacin da mutum zai yi sallah ko kuma ibadarsa ta rayuwa gaba ɗaya. Ita wannan tufa riga ce ta alharir, wanda saboda wai annabi ya yi hani cewa saka ta kamar ya zama alfahari, sai aka ajiye ta siffarta a nan duniya, amma da siffar wadda Allah ya ajiye a lahira, wanda yake idan ka saka ta a nan duniya kamar kayan alfahari ne, amma ranar gobe wannan sutura ɗin ita ce suturar 'yan aljanna, kamar yadda Alfazazi yake cewa jaza'u mudi'ihi harirun wa jannatu, sakamakon wayanda suka bi manzon Allah ranar gobe, wannan tufa ta alhariri da aka nuna ba za a sanya a duniya ba, to ita ce suturar sakawar su ranar gobe da kuma sakamakon gidan aljanna. To manzon Allah ya hana saka wannan suturar a nan duniya, kamar ya zama an yi alfahari idan ana saka ta. Aka ce tufa ce ta 'yan aljanna ranar gobe, da kuma irin kalar siffar suturar a wajen Allah wanda ya tanadi, ba irin siffar ta nan duniya din ba kenan. A kuma ya ce wa an taka tumul zahabi, kuma ya hana a sanya zobe na azurfa da gold musamman. Ya ce su ma an hana saka zobe, musamman dai na gold ɗin, kar shi ma mutum ya saka, saboda duka yana daga cikin alfahari. Wa an qira'atul qur'ani fi ruku, kuma an hana yin karatun alqur'ani a cikin ruku'i, tasbihi ake yi ba karatun alqur'ani ba. Kowane abu Allah ya tsara shi yadda ya kamata a tsara. Mutum addini a tsare yake, kamar yadda addini ya zama na Allah, wa kulla shay'in fassalna wa tafsila, kowane abu Allah ya raba shi rabawa. A cikin sallah kowane abu yana da ƙa'idodinsa, ba zai zama kayi abun kan ra'ayinka ba ko kuma yadda shi ne abin da ka ga dama. Wajibi ne ka bi abin da shari'a ta tsara a cikin wannan addini. To cikin a ruku'i ba a karatun alkur'ani, tasbihi ake yi. Haka nan a cikin sujada. Shi ne wannan hadisi na ƙarshe. A sai hadisi da za mu shiga na biyu, hadisin kuwa shi ne na 176. Wa haddasani an Malik, a zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Yahaya bin Sa'id, daga Yahaya dan Sa'id, bin Muhammad dan Muhammad, bin Ibrahim dan Ibrahim, bin Haris Taimi dan Haris Taimi, an Abi Hazim Tammari, an al-Bayadi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi mudin nan wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, kharaja ala nasi, ya fito a bisa mutane, ma'ana sahabbansa kenan. Da ya fito ya tarar da sahabbansa, wahum yusalluna, sai ya tarar da su sahabbai din suna yin sallah, amma sallar da suke yi, wa qad alat aswatuhum bil qira'ati, muryoyinsu yana ɗaguwa sama wajen karatun alqur'ani. To da suke yin haka suna daga cire muryoyinsu, kowa yana daga muryarsa. Faƙala, abin da manzon Allah ya ce musu, innal musalli, lalle shi mai sallah ɗin nan, yunaji rabbahu, yana ganawa ne da ubangijinsa. A sai ya yi musu kira, ya yi musu nuni, ya ce falyanzur, shi mai sallah ɗin nan ya yi dubi, ya yi tsokaci, bima yunajihi bihi, da abin da yake ganawa da shi, shine Allah. Wala yajhar ba'dukum ala ba'dhin bil qira'a, kada sashen ku ya riƙa daga murya a bisa sashe, hankalin wani sai ya koma kan karatun wani. Ma'ana abin da hadisi yake karantar da mu, tayin din da ake yin sallah tare da liman, to limami ake saurare, kai ba za a ji naka karatu ba. Lokacin da shi liman kuma ya gama sallah, in akwai sallolin da ake bin ka, to idan ka tashi to kai karatun ƙasa-ƙasa, shi ma wancan ya yi ƙasa-ƙasa, yadda karatun wani ba zai ɗaga hankalin wani ba har ya rikita wani sallah. Shi ne abin da ake so, time ɗin da ake karatu ƙarƙashin liman, to kowa zai yi shiru ne ya saurari abin da liman zai faɗa. In ma zai bi liman ɗin, to zai bi shi a zuci ne. Idan ya zama kuma akwai sallolin da baka samu ba, raka'o'i kenan, idan liman ya sallame, to in ka tashi kar ka ɗaga murya, Saboda wani gefen ka ma yana yi, wani ma gefen ka yana yi, saboda kar muryoyi su ɗagu, karatun wani ya rikita wani, ya zama ba a samu fahimtar juna akan cika ibada irin yadda ya kamata ba. To sai annabi ya hani time ɗin da mutum yana tare da liman zai yi sallah, to idan aka bi shi wasu raka'o'i, idan liman ya sallame, ana so in zai yi karatun ya yi karatun ƙasa-ƙasa, kar ya zama ya ɗaga muryarsa. To mun yi ban kwana da wannan hadisi. A sai hadisin da za mu yi sallama mu shiga na gaba shine hadisi na 177. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga shehin malami, an Humaid Dawi, daga Humaid Dawi, an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik, annahu qala, shi ɗin nan abin da ya faɗa, qumtu wara'a Abi Bakarin wa Umara wa Usmana, ya ce na tsaya a bayan Sayyidina Ababakar, ma'ana na yi koyi da shi a wajen sallah, ya zama limamina. Na yi sallah kuma a bayan Sayyidina Umar, ma'ana na ga yadda yake yin sallah. Na yi sallah a bayan Sayyidina Usman, na ga yadda yake yin sallah. Fa kulluhum, dukkansu, kana ya kasance, la ya bismillahir rahmanir rahim idza iftataha sala, ba sa cewa bismillahir rahmanir rahim time din da za su buɗe sallah. To kaga inda karatu ilimi yake da yawa, shi saɓanin sahabbai rahama ne. Kuma mu duk yan ɗariƙa in za mu so sallah sai muna so da bismillahir rahmanir rahim. Kuma gashi wannan ɗin an ce Sayyidina Ababakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman ba su a buɗe ma'ana bismillah lokacin da za su fara karatu. To sai aka samu kilafa tsakanin sahabbai, wasu sahabban suka ce a shi annabin yana yin bismillah, wasu suka ce baya yi. To dukkan wanda kai a musalli a adalcin addini to yayi. Kar ka ga mutum ya ce bismillahir rahmanir rahim a wajen sallah, kai da baka yi ka ce yayi kuskure, ko kuma a'a wanda ya abun nan duka ibada ta Allah ce. Ma'ana in ka ga mutum ya ce bismillahir rahmanir rahim ka bi shi sallah, in ma bai yi ba ka bi shi sallah. Amma a ka'idan malamai da suka yi bi cikin sanin manzon Allah, Maulan Mushu Ibrahim radiyallahu ta'ala an cewa aka yi nan sahabbai ba su yi ba, ba wai annabi ba. Kana gane zurfin karatu? To idan aka baka asamin aka ce ka kawo hadisin da inda shi annabi bai yi bismillah, baka da hadisin, babu hadisin, babu karatu. Amma su sahabbai rahama ne, sabanin su rahama ne. Wasu sun ce yayi bismillah, wasu sun ce bai yi ba. Amma dai a samu hadisi inda aka ga annabi bai soma da bismillah ba, babu karatu. Don haka mu ɗan ɗariƙa muke fara da bismillahir rahmanir rahim. Amma wanda ka ga bai yi bismillah ba, kar ka ce a sallarsa ba ta yi ba, sallarsa ta yi. An fahimta ba? Saboda sabanin sahabbai rahama ne, kamar yadda manzon Allah din ya faɗa. A shi ne ƙarshen wannan hadisi. Sai hadisi da za mu shiga na gaba, hadisi na 178. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an ammihi Abi Suhailin bin Malik an abihi, hadisi shi ma ya same shi daga babansa, annahu qala, shi ɗin nan abin da ya faɗa, kunna nasma'u, a mun kasance muna jin qira'ata Umar bin Khattab, karatun Sayyidina Umar bin Khattab, inda dara Abi Jahamin bil Balad, a gidan wani bawa da ake ce masa Abi Jahami bil Bilad, lakabin garin su ne shi Abi Jahalin, kamar wuri ne kace daga nan ya kai a ce kamar filin yashi. Sai Sayyidina Umar suna jin karatunsa, suna daga nan gidan wancan yana ji, sun ya kai nisan haka. Idan mutum shi ɗaya zai yi karatu don ibada da annabi hana daga murya, wannan in a cikin masallaci ne ana koyi da limami, wanda ka bi liman wannan ya bi, kowa ba a san ya tsere masa ba. Amma idan mutum shi ɗaya ne zai iya ɗaga sautin karatu kowa ya ji shi inda yadda ya so, in kai ɗaya za ka yi karatunka. Wannan ana nuna Sayyidina Umar yana karatun shi ɗaya ko kuma yana limanci. Idan mutum yana limamin jama'a ne za su saurare shi, wannan zai iya ɗaga murya irin yadda ya so wajen ɗaga muryarsa, wannan ba laifi ba ne. Ko kuma mutum in yana karatu shi ɗaya. Wancan hanin da aka yi lokacin da liman ya sallame sallah.
Mamu suna bin bayansa an tsere wasu, to ana so lokacin da suka tashi kowa ya karatunsa ƙasa-ƙasa yadda karatun wani ba zai ɗaga hankalin wani ba. Wannan shine ƙarshen hadisi da ya mana bayani akan wannan bayani. Sai hadisi na gaba na 100 ma'ana da 79. Hadisi na 179: wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Nafi, daga Nafi, anna Abdullahi bin Umara, Abdullahi dan Umar nan, kana ya kasance, idza fatahu shay'un, yayin da wani abu ya tsere masa, mina salati ma al Imam, na sallah amma yana koyi da liman ne, fima ya jahara fihi Imam bil qira'ati, cikin abin da liman yake bayyanawa na karatu, ma'ana kamar sallar isha'i ko sallar asuba ko sallar magariba, an samu rakawoyi guda biyu za a iya bayyana su kamar yadda shari'a ta yi tanadi. To shi a Abdullahi bin Umar ɗin nan, annahu idza sallama al-imam, lokacin da liman ya sallame sallama, kama Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar sai ya tashi, fa qara'a li nafsi, sai ya karatu a karan kansa, fi ma ya qadi, cikin inda zai biya abin da ya tsere masa, wa jahara, sai a ji ya bayyana inda liman yake bayyanawa, inda kuma liman yake asirtawa, ma'ana sai ya asirta. Misali, sallar magariba ne, liman zai bayyana mana rakawo'i guda biyu mu ji karatu a fili, raka'a ɗaya sai a yi a asirce. To ya yi hukunci inda liman yake bayyanawa sai ya bayyana, inda liman yake asirtawa sai ya asirta, kamar yadda aka saba. Duka koyi ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ba dan haka ta faru ba, ba za mu san yadda za mu yi hukuncin sallah ba. To shine ƙa'idar karatun: inda ka tarar da liman kai koyi da shi, sai ka tarar da inda yake bayyanawa, ma'ana to ka tsere wannan hukunci ya kanka. Inda baya bayyanawa ne, in ka tashi sai ka bayyana. Inda yake asirtawa ne tsere maka, sai ka auna me yake tafiya yana dawowa. Hadisi da za mu shiga na gaba shine hadisi na 180 daidai. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imam Malik, an Yazida bin Ruman, daga Yazid dan Ruman, annahu qala, shi ɗin nan abin da ya faɗa: kuntu usalli, na kasance ina yin sallah, ila janibi Nafi'i bin Jubair bin Mud'im, ina sallah a gefensa kenan. Da nake sallah a gefensa, fa ya gabi zuni, ma'ana kamar ka ce dungura ne, sai yana taɓa ni da hannunsa. Taɓa da yake da hannunsa, fa abtahu alaihi, wai dan in buɗa masa karatu ya tsare shi, a yana so in tashe shi kenan. To kaga shari'a ta yarda ka tashi limamin ka lokacin da karatu ya tsaya masa, ko kuma shi ya maka ishari ka taimaka masa, duk ba laifi. Kaga an samu aiki a cikin sallah wanda baya bata sallah kenan. Dan ka tashi limamin ka yana sallah, karatu ya tsaya masa, sallar ka tana nan, sallah bai zama ta ɓace ba kenan. A wa nahanu nusalli, ya ce mu ɗin nan kuma a wannan lokaci muna yin sallah ne, haka din take faruwa. Wannan shine ƙarshen babi da muke cikinsa, sai kuma a makon gaba idan Allah ya kai mu. Yanzu kamar yadda muka tsara aka sani, za mu ɗauki fassarar littafin maulanmu radiyallahu ta'ala anhu, shine diwanin Shehu, wanda ya yi mana tanadi saboda samun kusaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma neman albarkacin shi manzon Allah din, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Karatunmu na makon da ya gabata mun kwana inda Shehu yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, rasulun min al-maula wa Adamu lam yakun. Shi annabin rahama, annabin wani irin manzo ne daga Allah. Wa Adamu lam yakun, tun ba a yi Annabi Adamu ba, tun ba Annabi Adam. Shi Annabi Muhammad annabin Allah ne tun lokacin ba kowa